Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Muna kira ga shugabanninmu.
Akan batun zaluncin da aka mana, yanzu haka za mu zauna a ƙasar nan?
Yanzu haka za a mana.
In ko haka za a ci gaba, wallahi tallahi babu inda za a je.
Kawai sai a ba mu muna yawo da akwatuna a gari kamar mahaukata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, wannan bayan Allah da kake gani abin a tausaya musu ne, abin a jimanta musu. Na same su suna kuka saboda irin zaluncin da aka yi musu. Sun je sun biya kuɗin biza a hannun 'yan walawala, a hannun 'yan tare. Don haka wannan kamfani mai suna Rakwashan Traveling and Tours, nan shine za ku yi bizar ku cikin kwanciyar hankali, ba je kaka dawo.
Bayan wannan, Rakwashan Traveling and Tourism suna da wani abu na ban mamaki, domin su kaɗai ne suke tarairayar fasinjojinsu kamar kwai a faranti, ba sa so ya fashe.
So wannan kamfani mai albarka, sakamakon samu kai a hannun 'yan sari da suka cuce ku, wannan kamfani ya zabtare muku rabin kuɗi da kuka shiga cikin wannan mutane. Masha Allah.
Kai jama'a, wannan kamfani ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
Ba abin da za mu ce mu wannan kamfani sai dai godiya, sai dai Allah ya albarka.
Gaskiyar magana, mu dai ba abin da za mu ce da Rakwasham ɗin nan sai godiya. Allah ya daɗa rakwarkwasho masa alheri.
Domin ba ku bizar haji ko umara, a shirye muke tsaf.
Ga masu yin booking na hotel reservation a ƙasashen waje, muna yi.
Wai wai wai, muna ba da biza ga masu neman ilimi a ƙasashen waje domin ci gaban 'ya'yayanku.
Welcome to Rakwashan Travel and Tours.
Address is located at number 515 Korafi House, Ibrahim Taiwo Road, Kano. Ga masu bibiyan mu, za ku iya samun mu ta hanyar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da kuma email ɗinmu at www.rakwashan.com. Thank you. Rakwashan Travel and Tours Nigeria Limited.
Rakwashan!
Rakwashan Travel and Tours, Rakwashan Travel Nigeria Limited, kamfani mai matuƙar inganci.
Dan Facebook, in an magana ku ce "Ah, wa, ustazu, ustazu, ustazu" da YouTube.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kin dawo?
Na dawo.
San da dawo. Kiga kina fita ta tashi kuma ta tambaye ki.
Ko dai munafunci kika yi min algungun? Maman da na fita na batta tana bacci, me zai tashe ta? Sai dai ke kika tashe ta dan ta tabbatar bana gidan.
A baya za a yi na tashi ta, ita da bata da lafiya? A ina ma son hankalin ta ya tashi kenan in na tashi ta na ce mata kin fita, kuma kin san ba ta so.
To ban san halinki ba ne ba. Kuma fitan ma da yaushe nake fita?
Ni dai
In kin ga na fita sai dai karɓo magani, yanzu ma kamawa ta yi na fita.
Ni dai ina faɗa miki dan Allah ki dinga kiyayewa. Kin ga dai ba daɗi da yanda ba ta da lafiya kuma muna ƙara ɗora mata wata damuwa. Mu kiyaye dan Allah.
Auren takaici ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba, auren takaici yana da kunci.
Ina ta sauri, Allah ya taimake ni kuma na zo na same ka. Ina ta tunanin ba zan same ka ba. Sai sauri nake.
Wallahi ko ina nan ina ta ƙoƙarin zan dai fita, ban fitan ba ne.
Kai, alhamdulillah. Eh. Dan Allah na dan zo da wani dan koke na ne, dan Allah dan Annabi. Ka san rayuwar yanzu sai a hankali. Wani lokacin ɗan abin da mutum zai samu ma ya kai bakin shi, sai kaga yana nema ya gagare shi. Ga yara. Ni wallahi na gaji da wannan zawarcin. Shine na ce bari in zo gurinka. Tunda kai mai dalilin aure ne, kanan neman wa mata da yawa miji sun yi aure. Na ce bari in zo in same ka, ni ma a ɗan samun mun mai ɗan gwaɓi-gwaɓi inda zan je in huta, ya zama na abubuwan da suke nema su fi ƙarfina, ni na fi ƙarfinsu. Shi ne na ce bari in zo in same ka in gaya maka.
Alhamdulillah. Dama ai jinkiri wani lokacin shine ɗin alherin. To amma da tuntuni ma kin faɗa, ai da tuni an yi an wuce gurin. Kaga ba ka je da ka ga mace wai bazawara ka je ka fara yi mata tallan sana'ar ka ba. Kin ga sai a ɗauka kamar wani abu za a yi ba daidai ba. To mu sana'ar mu tana da ƙa'ida, tana da dokoki, akwai sharaɗai. Yauwa, in dai mutum ya bi to zai samu nasara. Amma an ka kuskure to sai dai fa ka yi haƙuri. Yauwa. Da haka in za ki iya bin dokokin shikenan fa ni'ima.
To, ba damuwa, me dokokin?
Alhamdulillah, to kin ga dai ba wai haka kawai ake zuwa ai ba. Sai ka ɗan yi wani abu, saboda zan hau mota, zan hau abin hawa, zan ci gita miki, zan je na nemi wa'yansu haka.
Kin ga dole sai ka hau abin hawa dai. Yau kuma sai ka bar wa ka kai ma gida abu da zaka je kai sana'a akan wani shi ma. Kin ji dokokin da kuma bin lalle in aka kawo maka, kada a kawo a kuma ka a kuma ka ka ce bi ba. A'a, in aka yi so biyu uku to ka tabbatar ka zaɓa, in Allah da kuma za a yi nasara, shine kawai.
To, na ji dokokinka duk ba wani abu ba ne, amma abu ɗaya babu komai a nemo. In ka nemo ka kawo abin da na samu a jikinsu, ni ma sai in ringa yaga maka. Dan yanzu wallahi ba kuɗi a hannuna. Yanzu ma da ƙafa na daɓo tun daga gida na zo nan ba. Da ƙafa na zo, da ƙyar ma na ƙaraso.
To shi kenan. Dan Allah kar dai a samu kuma ido ya rufe. Yawa, dan ka san akan ce yan magana wai talaka shi ya san girman tsire. Kada kuma ki ga kuɗin ki ga girman su ni kuma ki banna a baya. A ai magana ce ta gaskiya.
Na ai ba za a yi haka ba, ai ba halina ba ne. Ya za a yi kai man hanyar samu kuma in samu in guje ka? Ai ni ina gaya maka ma biyu ma za a ringa rabawa.
A shikenan, a to
biyu ma za a ringa rabawa ma. A baka rabi, ni ma na ɗauki rabi. Ai hanyar arziki, mutum ya maka hanyar arziki kuma sai ka zo ka watsa mai ƙasa a ido.
Alhamdulillah.
Ba halina ba ne. Ban iya wannan abun ba. Kai to godiya fa nake, Allah ya saka da alkhairi.
To shikenan. Ki ji ni ko ni na zo ajiya ake ciki ko kuma ke ki kuma dawowa.
To shikenan.
Abin da ya kasance za ki ji ni.
To shikenan.
Allah ya ba da Madalla.
Na gode fa. Na gode. To sai an jima.
Mutane ai kan kuɗi, ai da kuɗi, da kuɗi, ai kuɗi sai su tashi gari ma. Sannan ki dinga ke ba halinki ba ne sanda su zo kuma ki manta ai mutum nawa haka abun nan. Allah dai ya ba mu sa yadda yake na ai tuni za a ji dai insha Allah. Bari ka gani.
Auren takaici.
Ai na gani. A dawo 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 dawo. Iye. Gani ya kori ji. Eh. Ah, ba ni ba dukan ki zan ba. Ba dukan ki zan ba. Ai dukan sai iyawa.
Baba, ai ni alhamdulillah gara ma da Allah ya kawo ka, na ji daɗi. Yanzu nake ce mata te maza maza ta tafi gida.
Kamar ya yanzu?
Shine mana.
Yanzu kake ta tafi gida koko ne yanzu ka sallamo ta?
A'a, ba maganar sallamo
To yanzu ta zo? Kana kalli bayani na ko dan kwali ta kasa daura, kalla ta ba?
To Yanzu nan ta shigo fa take ce min za ta je a yi mata kitso.
kalla ta ba ta kasa daura dan kwali. To kitso a nan gidanka za ki kitsan mace ce da kai tunda ka take wancan ka nemi wannan ban baka ba, ka yi wani auren? Mu za ka duk gidan mu ba wanda bai iya tafka igiya ba daga maza har mata a ga mana kitso.
To ni dai gaskiya tsakanin Ni dai ba ni na ce ta zo ba.
Ko kai kake kitsan?
Ita ta zo da kanta kuma.
Wato ko za ka lalata min rayuwar ya.
A to gaskiya in In dai haka ne gaskiya magana ta gaskiya ko sai dai in kai sai zan shigar da ƙara wallahi.
Ka ma lalata min.
Tunda sharri ne mana, ni ba ni na kira ta ba, yanzu ta shigo na ce gara da To ni me kake nufi me nai?
To me aka yi da ta shigo?
Ni yanzu nan fa a zuciyata ka riga na ma fa a baki, ni na riga ka a zuciya na ce kuma yanzu yanzu nan nake so in gaya ma. Wallahi baba ka gode wa Allah. Domin me baba ko yarinyar nan ko ka ba ta ilimi.
Eh.
Ilimi.
Ta karanci ilimi, kai kuma ka dura mata ilimi.
Kamar yaya?
Haka ne, ka ƙyale ni a kan da na ganka. To wallahi wallahi na ga abin ya fi ƙarfin baka da baka, sai hukuma ta shiga tsakaninmu da kai. Wallahi sai hukuma ta shiga tsakaninmu da ke. Ka ji na gaya maka.
Kamar yaya?
Me na gani?
To wai ni gidanka na je na ɗauko ta, ita ta zo da kanta. Ta zo na ce mata ta zo ta fita aka yi aras ko kai ki taɓa kai da ita.
Na kalle ta a yaya? A hayyacinta take?
To
Kalle fa idan ta fa kamar an jika kanwa.
A buge take, a buge take ƙwaya ta sha. A buge take? Ko kuma ani ne a buge? A'a. Wannan wace irin rayuwa ce?
Ba komai.
Ka ce ka zo ka ganta a yaya, a'a. Ni wallahi ba ma zan yadda ba. Ka ganta a yaya, me kaga ta yi?
Na kallanta ba dan kwali kanta yanzu take dora shi. Na biyu kuma yafinta a kafada. Na uku kuma fuskar ta ba haka take ba. Idan ta yi ja kamar an jika kanwa. Ya wani rawaya rawaya ta ruwan tasa. Tsakanin mace da namiji wuta da fetur ne. Ko kada ce kuku biyu shedan ne a tsakani. Wannan ka rubuta ka ajiye. Ni dai kurum kurum. Kurum kurum ka je ka cuce ni, amma hukuma za ka ji kira.
Ni ma ka cucan.
Ni ma
ka zo ƙofar gidana ba wanda ya taɓa min wannan zargi.
Gawa na kawo maka?
Ai zato zunufi ko da ya kasance gaskiya.
Ai ya wannan ya wuce zato. Me ya kai fura ne? Ga yamu me ya kai fura ne? In ba mugun damu ba. Me ya kawo ta gidan?
Kiranta ne.
Ki zo ki wuce. Ki zo ki wuce.
Ka ba a wa mace haka.
Na mata.
Bin su ake a hankali.
Kai ai a hankalin ka bi ta ko?
Saboda rayuwa.
Rayuwar me?
Yanzu aka kawo wannan da gudu ko yarka ce ba mutuncinka ba ne.
To mutunci ne
ba. Ka gani tana da gaban jiki, nama tana da nama.
Baka da mutunci kenan?
To wai na mara babanmu ma bare kai.
Babanku?
Kwarai kuwa. Ai ni a gida ba a yi mun faɗa, dan kaina ne ni.
Shazali.
Na watsa baban mu ruwa.
Wallahi, wallahi.
Eh.
Ba ma ka daki babanku ba ko ka mare shi. Ka ga mahaifinka ko mahaifiyarka magana. Billahi al'azim ƙanshin aljanna ma ba za ka ji ba. Iyaye sun fi ƙarfin wasa.
To in wazi ne ka tafi tasha kukar idau ka je.
Na dai ga maka.
Ba a nuna ni.
A ai ni yanzu abin da kai ai la'ada ne. Ka gama uwar kuɗin. Ka daki ubanka ka haɗa uwa ka ruwa?
Ina yi.
Alba da haƙuri.
Ba da kunya.
Auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici mai hana bacci, auren takaici, auren takaici, auren
Ki riƙa ɗaukar kafa kina zuwa wani gurin saurayi. Kuna fita yawo. Ki zama min da daraja ta da kima ta da darajar gidan. Dan abin kunya. Ina ka taɓa ji an yi haka? Yaron da ke ɗan iska ne, wulaƙantacce irin wannan. Da mahaifiyarki da ni, duk ba wani abin kunya a gare mu. Alhaji Shazali. To a hirɗinki, ba nan gidan ba. Kada ki yadda ki ɓata mana tarihin gidan nan. Mun gaji arziki, mun gaji abin arziki, kuma muna abin arziki. Mu kuma 'ya'yan arziki ne. Wannan shine farko shine ƙarshe. Haka kurum ki zama wa kanki da daraja, ki zama wa kanki da mutunci. Mutuncin kaza gashinta. Mutuncin 'ya mace gidansu. In ta bar gidansu ɗakin miji, in ta bar ɗakin miji kabari. Ai an tambayi Nana Aisha me ya darajar 'ya mace, tace biyu ce. In ba ta gidan mijinta to tana kabarinta. To kina gidan ubanki. Kin ga gida mai daraja na farko kenan. Ai da uba ake ado, riga ko a kasuwa a saida, nan ne na haife ki. To kan ƙara kin sake zuwa gurin Alhaji Shazali. Ba ke ba shi. Wahai ne yake ta kiyaye gawansa, shi kuma ya kiyaye ki. Kin san ɓacin raina. In raina ya ɓaci ban iya fushi ba. Sai in miki raunin da zan zo ina kuka. Dan na fara duka mutum inda kan na samu makiye haka nake yin duka. Saboda gadon gidanmu ba ma san ɓacin rai. In ya ɓaci kuma rai ne zai ɓaci. Kin ji abin da na gaya miki? Kin au to shine ke kuma da kunci kamar gabiya ta ƙunshi dawa. Ke au to akwai shaurar na akaba. Ke soyayya da nanan ki ko? Kan ki ƙara zuwa gurinsa, ki ce kin ji in ji da kunne na.
Hawa mai gida ka yi haƙuri, za a yi mata magana, za a abin nan ka san yaran yin sai an bi su a hankali suwai ba. Da hankalinki da tunaninki ban taɓa tunanin zan ji wannan kalman ba. Ki duba ki ga irin tarbiyyar da aka miki a cikin gidan nan. Kuma ki sani cewa wannan abin da kike yi ba ɗabi'a ba ne na 'yar Bahaushe. Ta ɗauki ƙafafuwa ta je ta bi ɗa namiji. Ɗa namiji ne aka sani da ya wanko ƙafafuwa ya bi 'ya mace duk inda take. Shine sanin darajar mace, shine sanin kiman mace, shine girmama iyayen matar da kake nema. Don Allah, don Annabi, Suwaiba, ki ji wannan nasiha. To wai namiji ma ya bi kama ya ka gama da shi, ballantana ka bi shi.
To ka gani?
Suwaiba, kin ga tun da wannan aure ba yiwuwa zai yi ba. Don Allah, don Annabi, ki tattara bawan Allah nan ki watsar da shi.
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya fitar miki da nagari, shi kuma Allah ya haɗa shi da can daidai da daidai da shi.
To.
Kin ji ko?
Kin ji abin da mamanki take faɗi? Ba ita ta haife ki ba, amma irin nasiha da take miki, ko ita ta haife ki wallahi sai dai haka. Ina za mu haɗa tsiya da irin masifa da bala'i da tijara da tantiri da watsiya da watsewa da tsinewa da tsitsitsi. Ina noma da so.
Ni kuma mai gida idan kana cewa ba ni na haife ta ba sai in ji ba da.
Ma'ana ai misali yanzu wani ba faɗa ke mata na gaskiya ba?
To.
Ba ke kika haife ta ba, ai biyayya aure da kuma sanin ya kamata, kin san ai ko ma menene ai a lahira zaki ɗauki ladanki.
To idan ban ƙaunanka mai gida, ai dole ƙaunan nan da nake maka dole in ƙaunaci abin da ka haifa, dole in ƙaunaci ko kare ka kawo cikin gidan nan, dole in ƙaunace shi mai gida.
Wannan kin ji na gaya miki yaron nan bayan irin abubuwan da aka gaya min, ashe akwai wani amma da ake gaya min, ka ji har shaye yake yi. Kodin, roci, balalin, bala'ilin, masibalin, ka'ilin, diyaza, zumbur, shaka ga aljan, kashin shaidan, duk ƙwayoyi ne wa'annan wannan in ka sha zaka fita daga hayyacinka. Ni da na ga zahiri da dahuwa da farfesu da suya labarin wuta suke ji, tsire shi ga zahiri ake kara shi gaban wuta. Ai na je gidan nasa.
Yanzu malam daman duk abin da ake faɗa da kana ji yanzu har kaya kai fagen ka gani da idan ka.
Ai ganin arha gaba karo take sallar walaha. Ka ji dalili kenan. Har laka ce ma hanci yayi. Da girma na da komai laka ce man hanci saboda ba shi da kunya.
Allah ya sa 'yan kirkin na kusa.
Gaskiya ba za mu haɗa
Raina in ya ɓaci, yara da suke karyo masara suke gasa a ƙirji na saboda zafin zuciya. Amma sai na danne. Na gani ya nuna mana mara kunya ne shi tantiri. Ya gaggaya min magana. Na ce mahaifinka malami ne, shi ke mana limanci a masallaci. Na rantsa miki da Allah da Annabi.
Kuka mai gida, kakkai kuka.
Ba
Dan Allah kakkai kuka. Dan Allah dan Annabi mai gida ka bar kukan nan.
Dole ne kuka.
Dan Allah ka bar kuka. Dan Allah ka bar kukan nan. Kin ga baban ki yana kuka. Dan Allah ki bashi haƙuri, insha Allah ma ba za ta ƙara ba.
Na yi shi ban ji da daɗi ba.
Wato kika ce ana ƙoranki? Daga kin zo min.
Wallahi ƙawata, to aikin san na ban momi a gida ita kaɗai kuma yamma yayi.
Wallahi.
Amma kin san me ƙawata? Ni fa gaskiya abin da ke bai kamata ba. Kin san zaman tare dole sai ka gaya mutum gaskiya.
Gaskiya ne.
Kin san me yake faruwa? Bai kamata a ce wannan shazalin kina biye masa ba fa. Mutumin da baya da mutunci a gari, bai san mutuncin kansa ba, kuma ni abin ma da yake ɗaure min kawai a ce habbin sa ma kike yi, ki ɗau ƙafa wai ki bi shi.
Ba za ki gane ba. Ai tunda aurena da Shazali bai yi ba, ai tunda yana da ɗan silalla, kin gane? Ni kin san ni ba yarinya ba ce, da hankali na. Kawai ina ɗan bin sa ne ɗan, kin gane ai, ɗan ci kuɗin sa ne, kin gane? Kafin Allah ya kawo min wani mijin.
Amma dai ƙawata, kin san dai ba tarbiyyan gidanku ba ne. Ba haka aka baki tarbiyya ba, gaskiya bai kamata ba kuma bai dace ba, ya kamata ki gyara. In kina wannan yawon kuma waye zai zo gurin ki ya ce yana son ki? Ai biyu biyu zaki dinga yi ƙawata.
Kira mu ƙawata, shi kuma wannan yawon ma da nake yi, ai da wayona nake yin shi, da tunanina nake yi, kuma da class nake yin shi, kin gane? Na san me nake yi, ai babu wanda ma ya san ina wannan yawon.
Yanzu to kina ganin hakan ya dace ko kuma ya kamata?
Kar ki damu ƙawata, zan kula da kaina, na san kina so na ne shi sa kike gaya min. Babu wanda ma ya san ina yawo a gari in ba ko ɗin ba.
To ni dai ina mai baki shawara, ya kamata ki gyara saboda ba tarbiyyan gidanku ba ne, mu dai mun san gidanku akwai tarbiyya.
Ki damu ƙawata, zan dinga kiyaye, na san kina so na.
To shikenan, ni dai zan wuce.
To shikenan.
Na ban momi a gida.
To ki gaida momi.
To shikenan.
Ce mata ina gaishe su, zan kawo mata ziyara.
To gida ya ji ƙawata. To mama, zan je an so maganin.
To Maryam, za ki tafi? Kar ki daɗe Maryam, kin ga yanayin da kika bar ni. Kin ga ba lafiya ce da ni ba, dan Allah kar ki je ki samu guri ki zauna.
To mama, insha Allah zan dawo da wuri.
Kin ga yadda nake ji a jikin nan nawa.
Billahi lazi sai na ci mutum kika yi magana sai na zabga miki ke ma ɗaya. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Sai na mata rashin mutunci wannan yarinyar. Harkar ku nake shiga ko na taɓa shiga tunda na zo neman auren wannan aka ce ba za a ban ba, ba ku a ƙaunata, na fita daga harkar ku. Dan me ita kuma za ta yi tsallen baɗake ta tafi tana munafurci na anguwa?
To abun naka ya ishe ka, wallahi ya ishe ka, ga ina kuɗin ka. Fi sabilillahi mama mu bata da lafiya, ka shigo har gidan mu ka dake mu. A hakan za a baka auren nawa, za mu ɗebewar albarka akan ka aka fara. Gaskiya ka cikin marar mutunci, marar imani.
Shazali, wai wannan wani irin rashin mutunci ne zaka shigo har cikin gida ne ma kake ka kashe min 'ya'yan?
Bari gaya miki wani abu a rayuwa, ina so in ga na ci mutuncin talaka. Wallahi tallahi an ce ai talaka bawan Allah in ya bi Allah ba. Yanzu zan je gidan masa, yanzu zan je gidan gwamna in daki ƴan gwamna, ko zan je gidan attajiri in daki ƴan attajiri, ko zan tafi gidan sarki in je in daki ƴan gidan sarki. Ai sai dai talakan wanda naka in
Inna lillahi wa inna ilaihi La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Mama ki haƙuri, Allah zai bi mana hakkinmu. Wayyo Allah, wayyo.
Wallahi sai Allah ya saka mana azzalimi, azzalimi kawai dan na faɗi gaskiya eh. Gaskiya na gaya mata.
Eh, yaya, wuni kalau?
Yawa, ina Lafiya lau.
Alhamdulillah. Lafiya kalau.
Abin da yasa na kirawo ka.
Eh.
Yaron nan Shazali.
Eh.
Da Suwaiba. Idan ka ga na mutu su suka kashe ni. Na raba ta da shi. Na raba ta da shi. Auren nan ba zai yiwu ba. An mai musu da kansu sun karɓa.
Sai na samu labari wai tana zuwa wajensa su fita yawo. Na kira ni, ga ni ga ita ga matata. Muka yi mata faɗa a cikin mutunci a girmame. Yarinyar nan a gabana ta ce, "Baba, ka yi haƙuri ka yafe min, ba za a kuma ba." Ashe nama ya da huromo ɗanye. Tana zuwa wajensa. Na yi na yi, kuma shi yaron nan ɗan zamani ne, bai ƙi a cikin jama'a da na jama'a shi mutunci na ba, ko kuma ce je tsinka ni, ko kuma ce je mai rashin kunya. Zuciya, ina gudun bacin zuciya.
Yaya, akan wannan maganar.
Na'am.
Ni da tuntuni ma na san maganar tun ina gida.
Na'am.
Da ba nan zo ba, zan je in neme shi ne.
Alhamdulillah.
Ai dan zamani ya sai dan zamani.
Alhamdulillah.
Wannan rigima ba ta ka bace ta wata. Ni yata?
To ai.
Yata? Yata zuwa ta yata kuma kai shiru baka ga min tuntuni ba.
Kai ne madaurin aurenta.
Yaya.
Ni na sha nono na gama ka figa. Kai kake bi na uwa ɗaya uba ɗaya da ƙarfin wasa.
Yaya.
Karan bana shi ke maganin zoman bana.
Shi ke maganin zoman bana.
Yawwa.
To yaya, ga karan bana. Ga karan bana.
To
wannan magana ta Shazali kamar ne da Shazali.
To alhamdulillah.
Duk inda Shazali ke zama ni zan ji da shi. Yo mu da muka yi rigima, mu rigima mu ta ɓace, mu muke cizon kan mu yaya. Me baka sani ba? Wace rigima ce ba tare a garin nan ba?
Ya wuce a'a.
Tun mana yara nake tare maka.
Muna tafiya fa na ga masifa ta fita da gudu. Tace wacce masifa ce? Tace na ga wanne yafi ni a kai
Ni ta gani. Ni ta gani.
To kaga
Yaya, baban mu kafin ya zuga ba ga sha sai na sha fa kake sha.
Ka manta.
Yaya, wannan magana ta Shazali ka bani.
To shikenan.
Ni na san matakin da zan ɗauka.
Ɗauki mataki. Kada ya kashe ni.
Ya ni nake nema kuma bala ka ce mun je kaka yi.
To shikenan.
Ai ya sha kurmin.
Alhamdulillah.
Ita kuma a ta mata kunne.
A'a.
Kar ta bari mu ido da ido da ita.
A'a, kuma wannan duk abin da tuwo na mai na.
Kar ta bari mu ido da ido da
Tuwo na mai na yarka ce. Tuwo na mai na yarka ce.
Yaya, ba komai.
Na gode. Allah ya ma a'a, kai haƙuri. Kai haƙuri kuma ko
A wani wuri yake zama yaron nan?
Nan kwana tudu. Amma ni da ka je ku haɗa kwana tudu a ta'adin kayan mutane, ka je har gida.
Shazali?
Ab. Ka dunkule shi. Ka samu ka shekara kun da saka doki.
Shikenan.
Eh.
Shikenan ya na gode.
Kai. Allah na gode maka ba na ta kyau. Shi ina ganin na dan kwan biyu ga to ga kane nan uwa ɗaya uba ɗaya, ni na sha nono ya figa. Kaga mutum kamar rashin kuka ya tafi aiki. Kar ka kashe shi amma dai ka bashi wahala. Ni je kar ka kashe shi amma ka bashi wahala.
Auren takaici ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba, auren
Waye ne? Kai, waye ne? Malam, da Allah ya kazo kake ta bubbuga mana gida. Lafiya ko na ci bashin ka ne?
Ni ka dube ni ka ga yanayi na, ba wai ta zaman lafiya ai kawo ni ƙofar gidanka ba, tashi hankali ne.
To ai duk mai neman tashin hankali ya san inda zai je ya same shi.
Ya ta magana ya ta nazo ne maka da kake zuwa gurin da Suwai ba.
Wace yarka?
Suwai ba. Kuma shi ne yanzu kake ɗiba kafa ka je ka jawo ta ka zo kana ɓata mata rayuwa a gidanka ko?
Ban gane ba, kamar yan ɓata mata rayuwa.
Eh mana.
Ta ya aka ka san ana ɓata rayuwar wani? Barin gaya ma wani abu wanda baka san shi ba. Wani baya lalata wani. Ko a ce wai zaka lalata tarbiyar wani. Tarbiya tana gurin iyaye. Kai zaka ba yarka tarbiya, ko kuma in ce ku ba yarku tarbiya. Ni ba ni nake zuwa gidan in je in tawo da ita ba, ita take zuwa. Saboda haka ku kuke da iko da ita, ni ba ni da ba ku da iko da ni.
Eh, bari ka ji, ni na fi ka rashin mutunci. Duk inda kake so ka bullo, to ni na riga ka bullewa. Magana ce nake faɗa maka in ja ma kunne, daga yau sai yau. Kan na ƙara ganin ka da wannan yarinya, ko da ji labarin yarinya nan ka je ka ja ta zuwa gidanka. Zan ma rashin mutuncin da baka zata ba. Dan na fi ka tashi hankali. Kai hatara ba.
Cinye ni za kai?
Komai zan yi maka wallahi. Kana jin labari na, ka san wane ne ni. Duk garin nan babu wanda bai san wane ne ni ba, to ka kiyaye. Daga yau sai yau kan na ƙara ganin ka da Suwai ba. Ko na ji labarin Suwai ba ta zo gidanka. Kai kake zuwa ka hure mata kunne. Aure babu, mun yi iyaka tsakanin ku da ita.
A kai nake hure mata ba kunne.
To shikenan. Baka ji mai na gaya ma ba kenan.
To kai kanin babanmu ne zaka, ni fa ba a yi mun faɗa. Ba a yi mun faɗa, barin gaya ma. Yawwa. Sannan kuma ba a yi mun kallon banza. Ba a yi mun kallon washarere, barin gaya ma. In kana ji ana ɗan kansa, to ni ɗan kaina ne ni. Ba a gaya mun in ji, sai dai duniya ta sanar da ni. Yawwa, ina gaya ma, in ka ji an ce ina sarƙa mai rikicin gangan, faɗa da gaskiya tsoro ne, to ni ne. Don haka ka bar ƙofar nan gidan.
Ai ba sarƙa ba, ko an ƙwace kai na ƙarfin ka.
To ka bar nan ƙofar gidan.
Ko an ƙwace kai na ƙarfin ka. Za mu ƙofar gidanka.
Da Allah ka bar nan.
Ishara na zo gaya maka wallahi. Idan rai na ya ɓaci a harkar nan haka ta ƙara faruwa. Oh! Wow, ni kaɗai na sai mai zai biyo baya. Wallahi kuwa. Ni dai na gaya ma ba hayaƙin taba da kai ba, ko hayaƙin wiwi ne kai. To ni na fi ƙarfin ka.
To mu zuba.
Mutane kawai sai ku zo talauci yayi muku yawa, ba za ku roki Allah ya ba ku arziki ba, sai ku rinka rigima da wanda Allah ya wa arziki. Shi yasa ake shan wahala.
Au, kai ne mai arziki ne?
Ƙwarai kuwa.
Mai arziki ne kai?
Eh.
To ba zan gane mai arziki ne kai ba sai na ƙara ganin ka da yata.
To shikenan.
Kuma ni kanin ubanta ne, ba abin da ba zan iya kanta ba.
To ba komai yayi.
Ka kiyaye in za ka kiyaye.
To yayi naji.
Idan baka kiyaye ba in kunne kuma ya ji jiki ya tsira.
To shikenan naji.
Dan ni hayakin salansa ne.
To je ka.
Eh, hayakin salansa ne.
Je ka da Allah.
Ko baka faɗa ba tafiya zan yi.
To je ka.
Ka shari na zan yi kuma na yi ka shari.
To je ka da Allah.
Ka kiyaye. In cinye ka a ɗanye wallahi ba
To je ka dai da Allah.
Sha sha sha.
Ga sha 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 nan irin ka.
Kar ka ƙara gaya Kar ka Ba gane ni ba ko?
Ma'azu ne sha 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 baban. Ma'azu ne sha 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 baban. To in na gane ka menene?
Ba gane ni ba ko?
Ni ka gane ni? Allah ka matsa. Allah.
Ya.
Dan Allah dan annaba ka rinka shafa shuwa in baka da kuɗin shuwa ka rinka goga alimu.
Ai ni kowan ka ba na yi saboda masifa. Nan masifa ce take tafiya da kanta. Kuma in ƙara ganin wannan labarin ko kuma in ji ka da kai da ƴata ka ga abin da zai biyo baya. Sha sha sha.
Sabi'u. Kai, rayuwa malam, rayuwa ta lalace. Duk duniya ba al'ummar da ta shiga cikin wani hali irin al'ummar mu. Me yasa? Saboda barin Allah. Da duk duniya ba al'ummar da ake sha'awa irin al'ummar mu nan yankin. Amma yanzu gabaki ɗaya saboda halayyar mu ba ma son junanmu, mun zama jangwale gwade. Kowa zagi muke, malami bai tsira ba, attajiri bai tsira ba, sarki bai tsira ba, gwamnan gari bai tsira ba. I junanmu ma cin naman junanmu muke. Shi yasa iya cikinmu ma yanzu ya ishe mu. Shinkafa kowa ka gani shinkafa. Daga ina kake shinkafa? Abinci. Da Allah ma rage mun hanya. Ka ƙi rage ma kuma ya zage ka, kuma ba inda zai je wallahi. Yana zaune a ƙofar gidansu ba inda zai je. Da ka taho da mota sai ce, Alhaji Allah ɗan ragen hanya. Kuma ka ɗauke shi in ka ce ina za ka yi, ce a nan gaba ne. Kuma ba inda zai je. Ka ƙi ɗaukar sai ƙaƙaro ma masifa. Mata ta ce za ta haihu. Wallahi ɗana ne a asibiti. Wallahi kaza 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 kaza. Ɗana aka yi wa shayi. Kullum kowa ya zama almajiri.
Yaya.
Yau ina gajiya. Dama kai ne kake ta sallama haka? To gidan bakonka ne?
A'a, wanda bako ai mata ta kace zance ne da ita kan na shigo ta ɗauke ni da zance.
To Ni fa yayanka ne.
akwai zantuttuka ne yasa ban cika zama. Yayi ba komai.
To ko mene wannan dogon To ai tare na ka ne.
Tsokala ta take yi. Yaya.
Na'am, ka dawo?
Kan zancen Shazali.
Na'am.
Magana Shazali.
Na'am, ina jin ka.
An yi ta ta kare.
Alhamdulillah.
Na je na same sa ba abin da ban yi masa ba.
Yawwa.
Shazali ya firgita da ni, tsoron da ita ya shiga gida ya kai 15.
Inna lillahi.
Ina zuwa ina jawo shi.
Aiki ga mai kare ka.
Kama ana taron siyasa.
Inna lillahi.
Amma magana ta riga ta kare.
Ya
an zauna an karkare magana daga shi da yarinyar nan ba shi babu ita.
Ba shi ba suwai ba.
Ba shi ba suwai.
Buri na kenan in ji hankali na ya kwanta.
Amma fa ya ji a jikinsa.
A ai na san za a yi haka. Na san za a yi haka.
Wani rumfan mai shayi wajen mutum biyar suka yunkuro ka san ni.
A'a yau kuma ni aiki fa sai da kayan aiki.
Daga an aje. To saboda ɗaukar buhun masara.
A'a.
Yaya.
Allah ya ma albarka.
Amin yaya, na gode.
Kuma Allah ya ƙara ƙarfin.
Amin yaya.
Kowa ya rasa nasa sai i kuka.
Sai i kuka gaskiya.
Yanzu da ba ni da kai. Kaga haka dai min wulakanci yadda yake so. Ina ganin ni na kwan biyu. To amma bai san cewa ni alhamdulillahi jaka in ta haihu ta rage kaya. In dai kana da baya mai kyau to ba mai zuwa ci mutuncinka.
Ai, ko baka
Ko kanne ko ƴaƴa to ba mai wulaƙanta ka.
Ni kuma a bayan ido na mai taɓa ɗan uwana ne shiru babu shi yaya.
To ai ne zumuncin.
Jini na ka taɓa shi ne shiru.
Alhamdulillah.
Ashe ba sadukin ba ne ba.
Aha. Bari bayyana ba.
Komai.
Sai su tsorace ka.
To ni zan koma gida.
Za koma to Allah ya ma albarka.
Sai dai wallahi ka ni a gidan daga gona sai gona.
Eh, wani abu ne?
Ba komai.
A'a.
Ko ƴan 500 ne haka sai taliya. Yar Hausa.
To dama ko biyan ka zan dama ba dan Allah kai ba.
A'a yaya ko ba wannan ai kai.
A'a ba aikin zumunci kai ba dama biyan ka zan yi.
A zumuncin ai sai a bani yaya. Kai ma kakan rasa kalle ko wani lokaci ba yaya.
To da ni da kai sawa'un dai duniya ta mana daurin dai mamanti sama tsuke ƙasa tsuke.
To ka gani ka kai kana da shan iska.
A ina to ai a han iskan duniya ta mana daurin cin zogalen jaka.
Eh Allah sarki.
Ta cinye ganye tana gwagwaye ƙasa sai ta kada ni. Sai dai Allah ta shi mu baki ɗaya.
Ni kuma jarumtacce kawai amma.
Haka din babu?
Allah kawo na gari.
Mu dogara ga Allah. Wa yarzuquhu min haisu la yahtasib.
Gaskiya ne.
Eh.
Yanzu dai hakan nan.
Eh a tafi hakan ba komai. Eh mahakurci mawadaci.
Eh. Ita matar taka tana
Yanzu ma rigimar bashin adashi ne akan ta.
To yayi ba komai.
Magana na gurin 'yan sanda.
Kar magana ta tsawo, ni zan koma.
Yawa eh.
Ita kuma yarinya ƙara jama'a.
A'a, kuma wannan an yi gaba ɗaya haihuwa da hanji.
Saboda kar ta zo shi mu ja mai kunne ya daina neman ta, ya daina kuma ita kuma ta zo ta dinga cewa.
A'a, ai wannan kuma a'a, wannan sai in tumutumu da ita.
Da ita.
A'a, shikenan ma ba sai ya ce komai ba. Kai za ka yi aikin ka.
To shikenan.
Allah ya ma albarka.
Na yi gida.
Allah ya ma albarka.
Ba komai.
Yawwa. Alhamdulillah. Matata ai bashin adashi ne akan ta. Yanzu ma magana na police station, zaka ce ka je gurin matata karɓi kuɗi. Ka karɓi menene? Talauci ne ko ina. Ha kurum.
Yanzu mama, abin da Shazale ya zo ya mana haka za mu zuba ido kenan. Ya dake mu ya daki banza kenan.
To yanzu Safiya, da maganar Shazali za mu ji ko kuma da jikina za mu ji? Kin gani ba ni da lafiya. Ya ƙoƙarin magani ake ta yi, yanzu mu sa wa Allah ido. In samu lafiya tukuna. Dukan da ya mu gaba ɗaya jikina ya ƙara nunewa.
Ni fa wallahi mama, tun da wannan abin ya faru, wallahi da abin nan nake kwana nake tashi. Ai bai kamata a ce ya zo har gida ya mana wannan cin mutuncin, ya wulaƙanta mu, a ce ya tafi a banza ba. Haba mama.
To ai rashin gatan kenan. Da muna da gatan ya isa ya mana, shi ma da bakinsa ba ya faɗa ba. Ya ce yanzu ai ba zai je gidan mai kuɗi ba ko kuma gidan basarake. Amma mu gatan mu Allah, kuma yana tare da mu, ba za mu taɓe ba insha Allahu, Maryam.
Haka ne mama, amma gaskiya wannan abin gaskiya ba za mu yadda ba mama. Haba mama, kina fama da kanki, zo har gida ya haɗa mu ya ci har kanki ma bai ƙyale ba, ya zane mu ya zane ki mama. Ni fa dama mama ina ta so zan yi magana akan wannan abun kawai saboda yanzu ma kuna ta cewa ni na tsokano rigima, ni na tsokano fitina, ni kuma mama gaskiya na gaya, ni gaskiya na gaya, ba wani abu ba. Kawai dai dama ya so ya ci mana mutunci ne, kuma ai rashin gatan nama ai bai kai haka ba mama, da har zai zo ya mana wannan wulakancin.
Na sani Maryam. Amma komai yayi zafi maganin shi Allah, tunda na ce abu abun a hankali. Mu ba abun a hankali. In ya so in za a ɗauki matakin ma sai a ɗauka. Amma ni da za a bi ta ma kawai a rabu da shi da Allah. Can zai je ya samu daidai shi.
To mama, Allah ya baki lafiya, amma wallahi ko wajen hukuma sai mun kai ƙararsa, abin da ya mana bai ci banza ba.
Ku yanzu babban burin ku ba in samu lafiya ba? Eh? To ni ma babban buri na kenan. In samu lafiya. Tunda kin ga dukan nan da ya min ya shige ni. Kwana na jiya ban yi bacci ba. Ba inda baya min ciwo wajen dukan nan da nan da nan duka.
Allah ya sauke.
Amin amin.
Allah ya baki lafiya.
Amin amin.
Gaskiya sai mun ɗau mataki mama.
Ya sani na aure da daɗi, wasu a yi musu suna zumuɗi. Yau naka ya zama na ta kaudi, kuɗinka ya sa na zumuɗi.
To, ka gansu nan ga auta. Wannan kuma shine babban. Sannan sai ita gata ita wannan.
Gaskiya ne.
To sai kuma ɗayan yana kan hanya.
A'a, zai zo ina?
Zai zo nan mana.
To, wai ajiya su a can inda suke zaune ba yadda za a yi su zauna a can ɗin, tunda ke kina nan, in lokaci ya yi ke ki kai musu ziyara ko kuma su su kai miki ziyara, dole sai sun zauna a nan?
To, ba na gaya maka abin da ya faru ba, ai a cikin tashin hankali suke nan, gudun hijira suka yi suka zo nan ai. Gurin wa za su je in ba gurina ba? Eh, a gurin ɗan uwana suke, zama ya ƙi yiwuwa a can, tashin hankali kowa ta kansa yake.
To, haka ne.
To ka gani ko gurina za su zo tunda ni ce mahaifiyarsu. Ka san shi wannan da gidan baban shi da gidan baban wannan babu nisa. Ita ma wannan a ɗan gaban gidansu wannan gidan babanta yake.
Au, kowa babansa daban?
Dukka babansu daban, har shi wannan da zai zo ɗin nan shi ma baban shi daban.
To fa.
To shine da na ga wa'annan ɗin sun zo, na ce shi ma ya zo su shaƙu da 'yan uwansa. Kafin Allah ya sa gari ya yi lafiya su koma.
To fa.
Haƙuri za ka yi.
Wai hajiya ban gane ba. Su gabaki ɗaya wa'annan yaran dole sai sun zauna a nan? Da zai yiwu a ce kowanne ya koma gidan babansa ya zauna ya riƙe shi, yanzu riƙon wa'annan yaran ai abu ne ko local government yanzu ɗaukar wa'annan yaran to gaskiya ya tai da gaske.
Ai ni nan na kira su ne su haɗu su zauna don kansu ya haɗu su yi zumunci wa junansu. Shi yasa shi ma wancan na kira shi na ce ya zo su haɗu su huɗu a nan.
To wa zai haɗa miki kan nasu?
Ba ga ka ba, duk abin da kaga bai dace ba zaka nuna musu ai. Kaga ko ai kai zai haɗu.
Tun daga mai tsawatarwa an yi ba daidai ba.
Kin san Hajiya, wannan rayuwar da kike gani, ina da ƴan uwa ne ma, ba ina zaune ni kaɗai ba ne. Kin ga nan gidan da kike gani gida ne na family. Kuma irin waɗannan abubuwan in ya zamanta haka ta faru, ni ma ɗin kaga magabata na kar su ga na zo na yi wani abin da ban yi shawara da su ba. Ni abin da nake gani kenan, inda da zai yadda zai yiwu su zauna, kowa ya zauna a ɓangaren babansa.
To da za su gama inda baban nan nasu suke ma ai da sauƙi. Baka ji abin da na ce ba, kowa fa ya watse fa. Kowa ya watse yayi ta kansu suka yi wani.
Daddy, yogurt nake so in sha, kullum ina sha kamar wannan lokacin. Mommy, kin manta baki gaya masa ba ne ba.
To, ai yanzu gashi ka gaya mai, zai sayo maka ai.
To ba matsala, zan duba zan gani, kar ka da.
Yauwa Daddy, ana fita.
Mommy, wani Allah ina za a sami shawarma?
To, sai ka gaya mishi ba babanki ba ne, sai ya sayo miki.
Ba matsala, za a yi yadda samu ƙoƙarin da za a yi sai a siya muku.
Allah sarki.
Mun gode, Daddy.
Mommy, ni ina so zan ɗan je in ɗan kwanta saboda gajiyar mota gabaki ɗaya jikina ciwo yake min, bana jin daɗi, ina so in ɗan samu relief hakan in kwanta.
To, shikenan, ka shiga ciki ka kwanta.
Kamar ya shiga ya kwanta a ciki, an taɓa haka? Musulmai ne fa mu. Bari in gaya miki, ko yanzu wannan kin ga dai ke kika haifar, to wallahi addini ya hana ya shiga miki ɗaki. Addinin musulunci ya hana ya shiga gida ba tare da an mar izini ba, kamar wannan dai balagagge.
Ɗakin babata ne fa.
Ɗana ne fa.
Kai fa daddyn mu ne.
To yanzu ɗanki idan ya je tarar da ke a wani hali, ko kina ban ɗaki ko kin fito ba kaya a jikinki, kin so ya ganki a haka? To ai shi yasa aka ce addini ya tsara komai. Addini ne ya hana balagagge ya shiga cikin gidansa ma ba tare da izinin iyayensa ba.
Yaro ne fa, yaushe ya girma?
To shi ke.
Yaro ne fa ƙarami fa.
Shi wannan ɗin.
Ko dan kaga yayi tsawon ƙafa.
To.
To in bai shiga nan ya kwanta ba, a ina zai je ya kwanta?
To ni in na zo a ina zan kwanta? Ka kwantar da hankalinka, zan samu maka inda za mu je ka kwana.
Hotel za ka yinga kama mu?
Hotel? Me za ka yi a ciki?
A can zan yinga kwanciya ina kwana ne.
Ni zan samu ma inda za ka kwanta, ka yi haƙuri. Ka kwantar da hankalinka.
Ai idan ba hotel na je zan kwanta ba, ina so in kwanta kusa da mahaifiyata.
Zauna a nan ka gani, zauna. Zauna kai ma a nan. Kina ji Hajiya? Ina zuwa. Zan nemo musu inda za su samu su kwanta, mu ma mu samu in samu nutsuwa.
Yauwa Daddy, ka gani kuma daman da yake ka ga gani ga Umma shikenan.
Ku yi me?
Mu kwanciya mu.
Ɗaki ɗaya ke da ita, ni kuma kai ina zuwa dai. Kai, me haka? Kai dama ɗan haune na je na jajibo wa kaina, baka da mutunci dama.
Ba Daddy.
Nan ƙofar gidan babanka ne.
Daddy, saboda kai fa na fito waje, ba na so kar ka gani a ciki ranka ya ɓaci, yasa na ɗan fito waje nake ɗan shan ta.
Waye daddynka?
Kai ne daddy na mana.
Dama kai ba ɗan albarka ba ne.
Ɗan albarka ne mana Daddy.
In ji da masifar da ta je ta jajibo min uwarku. Haka kawai ba siɗi ba sa ɗaɗa ta ɗebo min ƴaƴan ƙaddara, ƴaƴan hau.
Wannan Daddy, oris ce fa wannan. Ba wiwi ba ce ba, wiwi ma dan ni baƙo ne, ban san ina ake sayar da ita ba. Ka san maganin mayu take yi. Wannan shine na zo in ɗan sha ta kawai yanayin ka gane ai.
Maganin ka kenan take tunda kai ne mayan.
Ai ni ba maye ba ne Daddy.
Waye daddynka?
Kai ne daddy na mana. Daddy, ya kake haka ne?
Kai?
Na ganin mutuncin ka Daddy, ya kamata ka gane saboda kai fa na fito daga cikin gidan nan.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaddarar da ta same ni kenan.
Maganin mayin ne cikakke babu.
Kaddarar da ta samu kenan.
Gida Daddy.
Ana kukan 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 targaɗe sai ga karaya. Karara na tsaka.
Daddy, da za mu ɗan samu irin yaran nan wanda za ka ɗan jona mu da su ɗan area in samu maganin mayin nan. Ya ne? Muna ta waje ta gate ciki ba aka ji ta ba.
Wallahi ko gidan nan ma ba zan shiga ba.
Karka haka Daddy.
Dole sai na tafi masallaci. Na je na zauna.
Okay.
Tsakanina da Allah in ta istighfari.
Zan zo in same ka a gefen masallacin ka haɗa ni da yaran ne.
Kai ba ta wani irin ɗan haune ne kai?
Subhanallah. Daddy, ai ba batun hawa ne ba Daddy, maganin mayin ne ƙwaƙwalwa ta ɗan saba ɗauka ya ne.
Zan zo in kallo wa kaina bala'i.
Okay. Daddy, ta nan zan zo ka haɗa ni da bakon?
Ya sani na aure da daɗi, wasu a yi musu suna zumuɗi. Yau naka ya zama na ta kauɗe, kuɗinka ya sa na zumuɗi. A baka aure ba
Man Buhari.
Alai Shazali, salamu alaikum.
Ina gajiya, ya gida?
Alhamdulillah.
Muna lafiya, ya hidimomi?
Alhamdulillah. Lafiya kalau, sai alkhairi.
Kwana biyu. Lafiya dai ko?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Madalla.
Eh, wato Shazali, abin da ya kawo ni wajen ka.
To.
Ka san ina daga cikin shugabancin kwamiti na wannan unguwa.
Haka yake.
To kuma
Da ba yayanka ba ne suke kwamitin?
Eh, shine.
Har da kai?
Eh, to ni ne yanzu shugaba.
To.
Wato ka gane abin da yake faruwa, Shazali?
Ina jin ka, Buhari.
Wato akwai tsare-tsaren da muke da su unguwan nan, na ga kamar baka fahimci tsare-tsaren ba ne ba.
Kamar na me, Buhari?
Yawwa, akwai 'ya'yan wajen mata.
Ni na haihu ne? Ban taɓa haihuwa ba ni.
Ina nufin 'ya'yan wajenka, ai tunda dai a cikin gidanka suke, ai matsayin 'ya'yanka ne.
To wata baiwa Allah na auro ta zo da su, me ya faru?
To kana ji?
Eh.
Suna kawo samari da suke zuwa zance wajen gidanka kenan.
Haka ne.
To kuma mu gaskiya a wannan unguwar muna da tsari, idan muka ga baƙuwar fuska mukan duba mu bincike mu ga me ya shigo da mutum unguwarmu.
Haka ne. Haka ne.
To kuma gaskiya binciken da muka yi mun gano cewa irin waɗannan baƙin fuskar da suke zuwa sukan zuwa su security ɗin unguwa ga baki ɗaya domin su ga meye yake shige da fice. To shine muke zargin kada wa'innan yaran naka su kawo mana bara gurba a cikin unguwarmu a samu matsala. Sannan ɗazu da kake magana wata mata ka je ka auro, mu ba mu damu da auri sakin da kake yi ba.
Eh?
Ba mu damu da auri sakin da kake yi ba.
Kai ma ka Hausa uke.
A'a.
To ai shi dama gwano baya jin warin jikinsa. Sa nake a gidan ku mata biyu ne suna nan gandan gandan, balagaggun mata wanda sun riƙa a cikin gidan, kuma ana kallon su aka ƙyale su.
To Aisha Zali, larura ce.
To.
Ɗaya daga ciki ka sani mijinta ne ya rasu.
Eh.
Ɗayar kuma ya kasa ciyar da ita, shine muka zauna aka yi zaman sulhu da shugabannin unguwanni da datta aka raba aurensu. Ai ba matsala ba ce ba.
To, ko duk gidanku abin da ake ba kwa gani, ca nake kwanan nan dan uwanka hakkin masallaci ya cinye. Duk abin da ake kawo masallaci sun fi kowa tashi a taimaki masallaci, kuma su har hada kuɗin su ɓoye su cinye. Ca nake dan uwanka haka yi.
To amma
An zuba masa ido ana kallon sa.
To amma wanne mataki ka ga na ɗauka? Ban miƙe tsaye na tsaya tsayin daka ba, dole ya mayar musu da kuɗin su.
To wannan na ƙarya ne ai.
A'a. Ai mu duk inda gaskiya take muna bayanta.
To mu gani a ƙasa.
Zaka gani insha Allahu. Saboda haka ni dai yanzu maganar da na zo ma da ita, na zo ma da ita a bagiran sulhu.
To.
Idan ka bi wannan sulhun, unguwa a zauna lafiya da mu da kai.
In kuma ban bi ba fa, in ban bi ba fa?
A to in baka bi ba, ai muna da shugabanci.
To don Allah
Tun daga mazaɓa, local government, har zuwa ƙasa.
To.
Yawwa.
To. A kai ni fedara.
Za a kai ka.
Eh.
Don kaga wannan gidan naka da kake gani, ab daga cikin wallahi sai mu siye shi.
Wa
Wallahi siye shi.
Wallahi ba ka da arzikin da za ku sai nan gidan.
Wai ka manta ne?
Gaya ma Buhari, ba ku da arzikin da za ku Na manta ka.
A ka manta ni. Wallahi ka manta ni.
Na manta
Ko ka manta wancan filin na nan baya nawa ne?
A to wannan daga baya. Ai na marayu ne kuka cinye. Na marayu.
Kana ji? Ko da gidan marayu ne, ai an biya su haƙƙinsu. Wannan irin tone-tone ne irin naku kuke ganin kamar ba a biya su ba.
To.
Yawwa.
Kun fi kowan aka tashi a masallaci aka idar da sallah, kafin a roƙi Allah ai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama salati, an fara bara.
Ba bara bace ba.
Wallahi bara ce.
Wallahi ba bara bace.
Wai a
Muna tunatar da mutane cewa su zo su yi aikin alkhairi ne.
Kuma a rasa inda za a kai kuɗin. In an tara kuɗin a rasa inda za a kai.
To ai shi aikin alkhairi in dai za ka yi in dai za ka yi dan Allah, ba sai ka fito ka nuna mutane ka bidiyo ba.
Ku ta zagin wasu in ba ɗari ba. In ba ɗari ku ɗaya da mutum ba kun dinka zagin sa kenan kuna Allah ya Allah ya sauka.
Yawwa. To ni dai na gaya ma, wallahi ka kiyaye, ka gaya wa 'ya'yanka.
Ina ruwana da ku?
Yawwa.
Ina ruwana da ku?
Na dai gaya ma.
Abin da imin zafi da ku
Don wallahi idan baka yarda da wannan sulhun ba, wallahi har gidan nan zamu zo wallahi.
Ku kai ni Majalisar Ɗinkin Duniya a gaya wa Kofi To na ji.
Yawwa. Ba sai an je can ba.
Na ji.
Wallahi mu kwamitin wannan unguwar mun ishe ka komai, ba shine ya kawo ba.
Kai ka gani.
Ni dai abin da ya kawo ni shine wannan zancen yaranka da suke kawo mana baki cikin unguwa.
Da Allah ka bar nan wajen. Tunda ku kullum sai kun ci zarafin 'yan uwanku.
Yawwa.
Je ka tafi harkar ka. Ka je harkar gaban ka.
Shazali, ni zaka kora dan na zo ƙofar gidan?
Waye kai? Waye kai?
To wannan gidan naka wallahi sai mu siye shi.
Ka isa ka sai wannan Wallahi ba ka isa ba, waye kai?
Wallahi sai mu siye shi. Nawa yake wannan gidan? Nawa yake wannan gidan?
Waye kai? Tsoron ka nake ji? Ko kana ganin zan ji tsoron ka? Kafi ƙarfi na ne?
Kaga.
A dake ba zan ku ba.
A'a, Ni ba rigima ce ta kani ba.
A zage sai dai a zagen daga nesa.
Yawwa, sulhu ne ya kawo ni.
In mutum ya isa ya zo gaba na ya mun. Duk kun zube al'ummar mu. Mun lalace.
Shikenan Shazali. Tunda sako na ya zo, alhamdulillah.
Allah bana. Je ka.
Na dai gaya ma ka kiyaye.
Je ka.
Ka kiyaye.
Kun fi kowa laifi, amma laifin wani kuke gani.
Duk duniya a yanzu a ƙasar nan ba wanda ya kai mu yawan zawarawa. Widows. Wai an murna ake aure an yi shekara 2 ko 3. Wallahi a nan yanki sai ka fito da bazawara 800. Bazawara da babba da tsaka-tsaki da wadda ta girma da uwa. Saboda mai duk mun zube. Mun sauka daga kan tsarin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muke shan wahala. Ga jaje ga yi wa junan mu sharri. Mun fi kowa yawa amma yawan banza ne. Allah ya isa. Bazawara a garin nan wallahi ka samu bazawara miliyan 4 bazawara. Duk ƴaƴan mu an mai da su widows. Amma kowa ne yake hange. Wai na aura na saka, na aura na saka. Wallahi. Budurwa ko wadda ba ta yi aure ba, wadda aka sani, wallahi za mu samu 30,000. Sananniyar budurwa, sananniya wadda ba auren ta ba, an san ta koyaya. Ko da ɗan hannu ne, barantana wannan. Wallahi za mu samu budurwa a nan garin kusan miliyan 1 wadda an santa a budurwar.
Assalamu alaikum, gani kana kira na.
Magana nake so za mu yi da ki. A haƙiƙanin gaskiya, ni ba na ɓoye-ɓoye. Kin san in abu ya min daɗi duk duniya sai ta ji.
Gaskiya ne.
Haka kuma idan abu bai min daɗi ba duk duniya sai ta ji.
Wannan haka yake.
Domin barin kashi a ciki baya maganin yunwa.
Baya
Kuma kwatance baya yi wa mage ragama sai an haɗa ta ga idan ta ga na baduku. Kuma tsiwa tsakanin tsitaka da tsatsewala tsiya ne. Tsakuri bisa tsinin ɗan yatsa tsatsa ne akan tsitaka. Karkarwar karafunin karan muski kaifi ɗaya ne. Risinin ganin ragoran sallah baya hana malayyaci yin layya. Talaka shi yake ganin girman tsire. Na ji daɗi shine gari. Naka sai naka daɗin zama sai bare.
To, ni wannan bayanin naka duk ban gane inda ka dosa ba. Me yake faruwa?
To yanzu za ki gane. Na yi aure don na ji daɗi in samu nutsuwa, amma aurenki ban ji daɗinsa ba. Ba don komai ba, kin ɗebo min yara tarkace, ‘ya'ya marasa albarka, fitinannin ‘ya'ya. Shi yasa kullum ake addu'a Allah ka ba mu ‘ya'yaye salihai wanda za su ji kanmu su ji kan al'umma. Ba wanda za ka bar duniya ka tafi ba suna ja ma tsiya. Tun ba a je ko ina ba 'ya'yan nan naki a nan unguwar an fara yi min bayanin su. Saboda haka gaskiya ba za ta yiwu ba.
To, din na ji bayananka. Ai ɗa na jin na kowa ne, da ɗa da dukiya ai ba a yi mishi mugunta. Kuma yaran nan ai kai ma 'ya'yanka ne, idan wani abin suka yi ba daidai ba sai ka kama ka hukunta su.
Kamar yaɗa na kowa ne, kura da shan kishi gardi da kwashe kuɗi. Ba zai yiwu ba, ai ba 'ya'yana ba ne. Wayannan 'ya'yana ne ma zan iya kaɗa su. Barin gaya miki gaskiya. Kawai ki zo ki shirya ki tafi.
To tun da kake aure na, ai 'ya'yana ma 'ya'yanka ne ai.
A'a.
Ni ai in naka ne ba zan kyamace su ba, haka zan gaya musu gaskiya har Allah ya ganar da su. Kuma su ma ba yin kansu ba ne, Allah ne ya daura musu, kaddara ce.
‘Ya'yana suna jikina ƙwaya biyu, duk inda na motsa ina jin kayana. Yauwa, su ne ‘ya'yana wanda na san halan malak. Duk motsi duk inda zan je suna jikina. Da na ji gudu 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 kuma in tambayi ina suke. Duk motsi ba zai yi a rayuwa in yi in kwana ba mu gaisa da su ba. Su ne na sani ‘ya'yana guda biyu. ‘Ya'yan kanya. Saboda haka kawai ki shirya ki tafi gida.
To in je ai ni ban gane in je ba, me kake nufi da in je?
Kawai ni na sake ki.
Radiya.
Ka sake ni?
Waye daɗin?
An taho mun da ɗin daɗi.
Waye daɗin? Waye daɗin ka?
Ya haka?
Waye daɗin ka?
Ban a'a.
Daji.
Wai ya haka ne?
Waye daɗin?
Wai ya haka?
Daji momin namu kake da ka?
To wai ya haka ne? A'a.
Wannan.
Ba daɗi momin namu kake da ka daɗi.
Ta da Allah. Goma kuɗin me? Ba sa mutunci kawai. Sai da na gaya miki yaran nan naki ba su da albarka. Kin ɗauka da wasa nake. Ina albarka a wayannan yaran?
Salamu alaikum.
Ah.
San daɗi na manta mu.
Waye daɗin ki? Ni kin ban ajiyar baba ku ne? Ki je ku tarkata, ku je ki bi ta. Tana ɗaki, ku tattara ina ku ina ku.
Kaman ya, daɗi?
Ban sani ba. Ki fita har 12 na dare kina gantali, kuma kina ƴa mace. Ba kya neman abin da zaki jawa kanki mutunci da daraja. Can wanda ya auri baba ku ya saka, ko kuma kuna nan gantali ba control. Yanzu yanzu sai ku saki jiki saboda abin duniya. Duk an cutar da ku, kun cuci kanku kuma. Ki je can gun baba ki sai ta baki labari. Na sake ta.
Ka sake ta kuma?
Yaman ba zan sake ta ba. Yanzu sai karan jiya jiyan nan haka aka ce min an ganki a cikin adaidaita sahu kin fito daga hotel.
Da Allah tsaya, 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 tsaya malam. Daman fa daraja kawai kana auren mahaifiyata nake raga ma.
To.
To ya isa, kawai zauna.
Am?
Zauna.
To.
Kawai zauna.
Kika yi min rashin kunya wallahi sai na ci mutuncinki.
Kawai.
Abun kunya ne in kwabe mu da ku da ke. Ina ruwana da ke? Kun zo gandan dan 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 ba daɗi rayuwar da me za a ji? Baba ku sai ta zo sun buka ta zauna. Duk wani abu wanda aka sani irin na aure wanda za a yi wa namiji a kwantar da hankali ba ta da shi. Sai ta zo min haka sandal sadau gani. Me ake da irin wannan yayin? Ba abin da kuka sa gaba a rayuwa sai dai duniya da neman abin duniya. Ai magani in tusa za ta hura wuta. Ai magani idan allura za ta haƙa rijiya.
Auren takaici.
Maimakon Alhaji ka tura na zo.
Bandaro.
Na'am.
Wannan auren da na yi bai min rana ba. Domin me ka je ka auro min wadda take aurenta ba da amfani? Ga kashe kuɗi a auren nan da na yi. Na ɗauka na auri matar da nake ganin zan samu wani abu, kai da na gaya ma wadda aka mutu aka bawa kuɗi.
To ai shi
Wannan ai gaba ɗaya liability ce. Kuma ta zo ta ebo min 'ya'ya gidigin gidigin. Ba ta iya tsina na komai. Kuma a duk auren da nake ba auren da na sha wahala na jigata irin aurenta, saboda me? Ni ma na je mata a me shi. Ka san baka zuwa wa mutum a baka da shi.
Gaskiya ne.
Amma ban ji daɗi ba, magana ta gaskiya.
To amma To Alhaji, in banda abinka, me kake ci na baka na zuba?
Magana ta gaskiya.
Ai dama ba lokaci ɗaya za ta nuna ma da kuɗin ba. Sai ta ga me jure ka, me haƙurinka, sai ta ɗauko ta danƙara ma, sai su daɗu da naka.
Kamar ya?
Ina nufin ba lokaci ɗaya idan ta gane cewar kai kana da shi, ba za ta nuna ma nata ba.
Gaskiya matan nan mutsiyaciya ce. Ko kaka ba ta nuna min harkar arziki. Ga abu kalilan sai ta tambayan kuɗi. Kuma kai ni da muka yi da kai ka nemo min mai arziki, ka kawo min mai kashin tsiya.
Alhaji, ninkawa fa take yi. Idan ta tambaye ka 100,000, to ba ta 150 ma. Ta yi tana daɗa ma ne, kaga 300 za ta baka. Ran da ta tarkato ta ce ma ga miliyan kaza. Ha. Alhaji, ba ma ka ga yambo wallahi.
Gaskiya da sake sai an sake sai ta sake zani. Wallahi wannan abun gaskiyar magana da sake.
A ci gaba da haƙuri da ita.
Gaskiya ban dara ban ji daɗin auren wannan matar ba. Domin wannan matar ba abin da na samu a tare da ita sai ɓacin rai. Yan kwamiti, ma'aikatan 'yan sanda, haka ake ta zuwa ana yi min razani.
Gidan naka?
To ai yara ta je ta ɗebo har da ɗan shaye-shaye. Gaba ɗaya abubuwan na ga babu daɗi kawai. Ni ba zan iya zama da ita ba. Don haka gaskiya auren ta bai min daɗi ba, mun rabu.
To a dai yi haƙuri. Iye?
Ƙwarai kuwa.
Wayo, shi ne fa sakin wawar to da ake faɗa.
A'a, wannan ko mai hankali, wannan sakin mai hankali ce, ba sakin wawa ba. Ba wani abin da za a tsinana. Haka ake sakin wawa?
Alhaji, ban so wallahi
Sakin wawan da ake yin sa ba ina wani sakin wawa a nan, Bandaro?
Wai ai ba ka shirya ba, gashi ka sake ta bata gama ma abun nan ba, kamar fa ka so kaza ne kawai daga kaga ta fara neman kamar za ta mutu, ba mutuwa za a yi ba, kwan za a fara, ai kyankyasan ne.
A'a Bandaro, ban ji daɗin wannan harkar ba, don haka ni ba abin da za ka samu yanzu a wajena.
Dan Allah. To yanzu kaga wahala fa ne 10 da 20 kenan, can ban samu ba, kai ma baka samu ba.
Wallahi ba abin Ni ban fi ka wahala ba.
A to ai kai da dama ai haka ibadar take, kai kai ka samu.
Wallahi haka ne za a ganta kamar irin jikinta uwa na yara in te wanka. Amma wallahi kawai fafaro mace. Kawai ni kawai ka.
To alai ɗaya man, to ka ban wani abu man kuma.
Sisi ba za ka samu a wajena ba.
Alai kan ai mun saki ai.
Ni ban ji da kuɗin da ne asara aurenta ba.
To ba za ka mayar ba ne?
Ta ina zan mayar?
Ta harkar za ta baka.
A'a.
Wannan ai kai mun sakiyar da ba ruwa, kaga gaba shi kenan, ni ma ka dinga ban wani abu kenan kafin na nemo ma. Kai mun sakiyar da ba ruwa saboda Allah da ƙarfi na na ɗauka ma ni wani ne da za a yi ma abin arziki. Yau ga kai mun sakiyar da ba ruwa, ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko, ita te mun wayo kai mun wannan ai kai wannan dai Allah ya sauƙi Allah.
Ku zo mu je IAA.
Baba, barka da yamma.
Barka ka dai, yaro.
Baba, nan ne jihar Kano?
A Kano kake, yaro.
Nan ne Haji Kam?
Ka zo Haji Kam.
Baba, nan ne IAA Giwa?
Kwarai kuwa.
Baba, ya labarin akwati?
Mu ko da muke da akwatuna iri-iri. Wai wai wai.
Zuwa a nuna mana?
Idaniyarka ta baka labari, yaro. Mu je ka gani.
Wajen siye da siyarwa mun shara cikin sauƙi. IAA Giwa, ku gane su sun bambanta. Kaya da nagarta sai AA Giwa, ku yo fahimta. Kala-kala akwatuna, jakunkuna a baya, sannan kuma ga takalma. Kayanmu ne na ƙasar waje, da akwai Dubai ga Indiya, da akwai Qatar hamma Kuwait, duk dai akwai kayan su ne.
Akwai na zuwa umara.
Ku zo mu ci.
Ai ƙwarai kuwa. Bismillah. Bismillah. Akwai abaya 'yar China, akwai 'yar Saudiya, akwai 'yar Egypt, akwai 'yar Dubai. Wai wai wai, yaro, da na so ka je sama.
IAA IAA Giwa ta ku ce, sai kun zo. A Kano muke, hajiken muke.
Na ganar wa ido na, baba.
Wai wai wai.
IAA Giwa, na yadda a jihar Kano ranka ta kaf ba ku da na biyu.
Ba mu da na ɗaya, ba mu da na biyu. Kowanne gasa mun cinye ta.
AA Giwa, mu ne duniyan takalma da jakunkuna.
Fannin akwatuna mun kere sa'a.
A baya, a baya, mu ne duniyar a baya.
Wannan haka yake, ba iya nisa'u ya tsaya ba, hadda mu ma rijalai ga namu. IAA Giwa sun tanadan mana riguna dogaye don jin daɗinmu. Muna nan a Kano State, a Haji Kam, daura da Kwastan Barek.
Domin ƙarin bayani ga lambobin wayar mu nan kamar haka.
Sai kun zo. Ina rijal.